Mu afwan za ta yi magana ne akan adawar siyasa, opposition a siyasa, ta fuskar musulunci da ta fuskar dokar ƙasa da kuma ta fuskar ita kanta jam'iyyar siyasa, dokokin jam'iyyar siyasar da aka kafa. Yayan uwana masu girma, ine muku wasiya da kaina da tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah a cikin maganganun da muke faɗa. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah a cikin ayyukan da muke gudanarwa. Mu ji tsoron Allah a ita siyasar da muke yi. Sannan mu ji tsoron Allah wajen mu'amalanmu da mutane. Yayan uwana masu girma, Allah yana cewa ya bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan kuma Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, sannan mu faɗi magana madaidaiciya, madaidaiciya. Zai gyara ayyukanmu shi Ubangiji, ya gafarta mana zunubanmu. Wannan aya ba wai ɗan siyasa kawai ba, duk musulmi da wanda yake siyasa da wanda ma baya siyasa, duk ta shafi kowa da kowa. Tunda ce aka ce allazina amanu, wanda suka yi imani. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan siyasa da maganganunsu, akwai wasu abubuwa na takaici, wallahi na takaici da sai kai kuka in ka ji kalmomin. Kalmomi sun fito ko suna fitowa wanda yara 'yan 7, 'yan 6 su suke faɗan irin wannan kalmomin. Amma ɗan shekaru da yawa, ɗan shekaru matsakaita, 'yan shekaru sama, yanzu kuma ya zama sun ɗebo wannan abin daga hannun yara, sun zo su kuma sun yaba a jikinsu, da shi suke yin adawar siyasa. Zagi, manya-manyan zagi mai muni, wallahi ya yi muni zagin. Yayan uwana musulmai, siyasa ita kanta ba ita ce matsalar ba. Mutum yana iya shiga siyasa domin neman shugabanci, ko ya goyi bayan wani ɗan takara, ko kuma ya yi adawa da mai mulki a inda yake ganin akwai kuskure, inda yake ganin an yi kuskure, ya yi adawa mai ma'ana. Amma abin da addinin musulunci ya ce ya hana shi ne zalunci, ƙarya, ƙarya, zagi, ƙirƙirar ƙarya, tozarta mutane da kuma karya mutuncinsu. Wannan ko ita kundin tsarin jam'iyyun ba su yadda da wannan ba, haka kundin tsarin ƙasa bai yadda da wannan ba, balle uwa uba kuma addinin musulunci. Yayan uwana masu girma, Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Wannan da kana siyasar da baka siyasar duk ta shafe ka, da mai mulkin da talakan duk mun shiga cikin wannan ayar. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu mutane su rinƙa yi wa waɗansu mutane ba'a, ba'a da sunan siyasa ko da sunan adawa. Kada waɗansu mata su dinga yi wa waɗansu mata ba'a. Ba ku sani ba, waɗanda kuke wa ba'ar a idan Allah, a fuskar Allah, sun fi ku daraja a wajen Allah. Su da kuke wa ba'ar sun fi ku daraja, ba ku sani ba. Ba ka tsoron man adali waliyan?
Ka taɓa mumini ya maka addu'a, abin da zai biyo baya ba zai kyau ba. Sa'ad bin Abi Waqas an masa irin wannan kiran, ya ce, ya Allah, idan abin da ta faɗa gaskiya ne, Allah ka kashe ta a gonarta. Ta makance, ta zo ta faɗa rijiya a cikin gonarta ta mutu saboda ƙagen da ta yi masa. To ka wa mutane haka, baka san wani ya ce Allah kaza kaza ba, baka sani ba, sani ba. Sannan aya ta ci gaba da cewa kada ku zargi juna, kada ku zargi junanku, kuma kada ku dinga kiranku da juna, ku dinga kiran junanku da miyagun laƙabi. In ma da an yi ana yarinta, yanzu an girma, an girma yanzu. Ka kira mutum da sunansa cikakke. Yayan wana masu girma, wannan aya tana magana ne kai tsaye akan ba'a, zargi da mummunan laƙabin suna. Saboda haka idan ɗan siyasa ya ce wa abokin hamayyarsa, kai wawa ne, ko kai ɗan kaza-kaza ne, ko kai dai baka da hankali, ko ka yi masa wata ba'a saboda asalinsa, daga asalin da ya fito, ko saboda iyalansa, ko saboda jikinsa, ko wata siffarsa, wannan ba adawa siyasa ce ta nagarta ba. Wannan sunansa cin mutunci, ba adawa kenan ba. Kwanan nan wasu sun yi manya-manya, aka dinga zindimata, yadda ake cewa wai ana lugudan bama-bamai, su haka suka dinga lugudan a shari'a a tsakaninsu. Ina za ku je? Sukar kuskure wannan ya halatta, amma ba zagi ba. E, banda zagi. Amma kuskure ne ka haska ka nuna, ba ka yi laifi ba. Musulunci bai hana mutum ya faɗi gaskiya ba. E, guri kaza, ya Excellency, guri kaza yana buƙatar gyara, yana da buƙatar gyara. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Yan uwa, Allah yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance masu tsayuwa da adalci, kuma masu shaida, ba da shaida ko shaida saboda Allah, saboda Allah. Ko da kuna rigima aka kira ka shaida, ka ba da shaida ko da a karan kanka ne, dan Allah, dan Allah. Yaronmu ne zai aure ta, muna neman shaida daga wurinka. E, yaron kirki ne, yana da ɗabi'a, yana komai, ya yi karatu, ya yi kaza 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 kaza, amma kawo yanzu ni sani na dai yana ta fafutukan neman aiki. Ba ƙarya ka faɗa ba, haka ne, haka ne, haka ne. Amma akwai wani abu tsakaninku, aka ce ya ce na ai ɗan shaye-shaye ne, ai ɗan kaza kaza ne, ai ɗan ai babansa ai. Ka ji tsoron Allah, ka ba da shaida don Allah. Saboda haka idan ɗan adawa zai ce da mai mulki, wannan shirin, ya Excellency, bai dace yanzu ba, ko kuma ya ce, ya shugaba, nan akwai kuskure a ciki, akwai gyara a nan, ko kuma wannan abin da ka sa a yi ba mu sani ba, ya Excellency, ka sani ko baka sani ba, akwai rashin adalci a ciki, ko kuma a ce masa, ya Excellency, ya kamata abin nan a bibiya, a yi bibiya a kai. Wa'annan duk ba laifi ba ne, duk babu laifi a cikin nan. Amma sai ka kawo mai hujja. Duk abin da ka ce masa, kawo masa hujja, amma banda zagi, banda zagi. Akwai bambanci tsakanin in ce abin da aka yi kuskure ne da kuma kai mutum ne mara amfani, mara hankali, ɗan kaza-kaza. Na farko, gaskiya ka faɗa masa. Na biyu, Cin mutuncinsa kai, cin mutuncinsa kai, ba gyara ka kawo ba. Allah ya ji Malam Aminu Kano ya masa rahama. Round 87 or 86 ina jin aka yi hira, aka saka Radio Najeriya na Kaduna. Aka ce, "Me za ka ce da shugaban ƙasa Shagari?" Ya ce, "Abin da zan ce shine a daina zuwa a dame shi da dogayen takardu, a ƙyale shi, alkawarin da ya ɗauka wa mutane ya ƙoƙari ya sauƙi." Aminu Kano ai dan opposition party, suna PRP, su kuma suna NPN. Haka abin da ya faɗa kenan, abin da ya faɗa kenan. To zagi da kake yi da cin mutunci, wasu ma sun mutu fa. Iyayen da kake zaga sun daɗe da mutuwa, wasu ma sanda suka rayu ba a haife ka ba. Ka ce kakansa, babansa, kakarsa, babarsa, ka ɗauko miyagun maganganu sai ka jingina. To ya za ka yi da faɗin manzala da yake cewa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi kuma kafirci ne. Ya za ka yi da wannan maganar? Saboda abin da za a baka ɗan thamanan kalilan, wanda ya je ya sa ka ɗin fa, ɗan abin da zai baka ƙwaya nawa zai baka, kwana nawa zai maka, kuma zai ƙare. To wancan zunubin kuma da ka ɗiba, ya za a yi da shi? Yan uwana masu girma, haka nan ya zo a wani hadisin shi ma wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala al-fahish wala al-badhi. Ce ba mumini ba ne, in ji manzo Allah ya ce. To fa in ka siffanti da wannan abin da manzo Allah ya faɗa, kai fa ba mumini ba ne. Ya ce ba mumini ba ne mai yawan suka da cin mutunci. Wannan ba mumini ba ne, wannan ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Sannan ba mumini ba ne mai yawan la'ana, la'ana. Sannan ba mumini ba ne mai alfasha. Sannan ba mumini ba ne mai munanan kalamai, munanan kalamai. Duk ba sifa ce ta mumini ba wa'annan. Da haka bai dace musulmi ya mayar da siyasa wata kafa ta zagi da cin mutunci ba. Wannan ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne. Illar cin mutunci a siyasance, idan shugaba ko idan shugabanni da 'yan siyasa suka saba da cin mutuncin juna, abin ya tsaya a kansu ya zama musu jiki, maganganunsu suna sauka su koma kan magoya bayansu. Sai ka ga magoya baya su ma sun yi me? Su ma an samu tafariki, su ma sun ɗau wannan layin. Sai ka ga magoya bayan wannan jam'iyya suna zagin magoya bayan wayancan jam'iyya, saboda sun gama shugabannin haka suke yi, su ma sai su ɗauka. Ko kuma ka ga iyaye da 'ya'ya an yi haka, an rabu saboda siyasa, saboda siyasa. Mahaifinsa ne, amma ya yarda su yi haka a kan jam'iyya. Kai ko wace irin siyasa ce wannan saboda Allah? Uba ko uwa ko ɗan uwa, ba wani dalili zai sa ya zo ka rabu da shi akan siyasa, akan wani dalili. Me za su baka? Ko ka ga abokai sun zama abokan kuma ƙiyayya daga baya. Ku taso tun ana sa muku gajeren wando. Kawai yanzu a rana tsaka, saboda yana wannan ra'ayin siyasa, kai kana wancan, wai kuma sai a zo a daina gaisa, ana jin haushi. Wani ma kamar za a yi faɗa. Kai ka ce ba tare suka taso, suka yi makaranta allo, suka yi boko, la'alla ma wannan ya kwana a gidansu wannan, wancan ma ya kwana a gidansu wannan. Mutane sai su zama masu yaɗa jita-jita da ƙarya. Kamar yanzu abu bai faru ba a ce ya faru. Kawai da kaga labari social media caption, baka bi hanyoyin da ake tace labari mai inganci ko mara inganci ba, kawai sai ka ɗauka sai ka hau yaɗa kurum. Ko kuma jama'a su zama sun rarrabu, an raba kan mutane.
Irin yadda Turawan mulkin mallaka suka yi mana divide and rule. Ko kuma a ƙarshe siyasar ta zama ta haddasa gaba. Ɗan nan unguwar bai isa ya shiga can unguwar ba, ɗan can ma bai isa ya tsallako nan ba. Rigimar da aka yi kwanan baya, ina Ƙofar Mata, ina Zage, ina Ƙofar Mata, ina Zage, ina Zango, titin asibiti ne fa ya raba su. Wasu suna aure a nan, wasu suna aure a nan. Ina wacce aka yi a Ja'en nan, haka aka yi tsakanin gidan maƙera da abin da ya yo waje wajen unguwar Lalle. Kai, har ranar Juma'a suka zo aka kori mutane. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Wace irin siyasa muke yi? Wace irin siyasa muke yi? Su wanda suka koya mana siyasa ai ba haka suke yi ba. Su wanda suka kawo ta ai ba haka suke yi ba. Allah yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, yake cewa, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Ma'ana, kada ku yi husuma da juna har ku zo ku gaza ko ku yi rauni, ƙarfinku kuma ya zo ya ƙare, martabarku da ƙimarku ta zo ta zube. ‘Yan uwana masu girma, kada mu mayar da siyasa addinin ƙiyayya. Wani mawaƙi, Allah ya ji kansa, da ya rasu yake cewa ai ra'ayi ai ba gaba ba ne. Mawaƙi ne, a cikin waƙarsa yake cewa ra'ayi ai ba gaba ba ne, ba gaba ba ne. Ya ku ‘yan uwana musulmai, jam'iyya ba addini ba ce, ɗan takara ba annabi ba ne, shugaba ba mala'ika ba ne, ɗan adawa ba shaiɗani ba ne. Duk mu ya mu ne. A ina rigimar take? Za mu iya warwarewa, za mu iya warware kowace irin rigima ta taso. Mutum zai iya kasancewa a cikin jam'iyyarka yau, gobe in ya ga wani abu da yake so a waccan jam'iyya zai iya barin jam'iyyarka ya tafi waccan. Ba laifi ya ba, matuƙar me hidimta al'umma ce ta kai shi, ba gina kansa ba. Zaɓe zai iya ƙarewa, a zo a yi ya wuce. Zaɓuka nawa aka yi tun daga First Republic 1959 da aka yi zaɓe a Najeriya, aka ba Najeriya 'yancin kai 1960. Tun da aka yi su Sardauna da su Ahmadu Tafawa Balewa ake ta yin siyasa, banda soja ya zo ya tsintsinke wasu lokuta, amma dai ita ake yi yanzu. Ka ɗauka ma daga 1999 zuwa yanzu, mutane nawa ne suka canja sheka? Mutane nawa ne suka canja jam'iyya? Amma cin mutuncin ɗan adam wannan ba daidai ba ne. Cin mutuncin ɗan adam ɗin shi wannan ba a iya mantawa da wuri, tabo ne da yake zama a zuciya. Sai ka ga an ɗau shekaru yana kallon ka da wannan, ko kai kana kallonsa da wannan. Da haka mu koya wa kanmu cewa za mu iya bambanta a ra'ayi, amma ba tare da ƙiyayya ba. Eh, mun bambanta a ra'ayi, amma ba tare da ƙiyayya ba. Ya 'yan uwana masu girma, za mu iya yin adawa ta manufa ba ta cin mutunci ba. Za mu iya neman mulki ba tare da zalunci ba. Ya 'yan uwana masu girma, mu roƙi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Misalin adawar siyasa mai kyau a zamanin yanzu, bari mu ɗauki ƙasashenmu maƙota wanda suke mun haɗa iyaka da su, wasu daga cikinsu. Na ɗaya, mu ɗauki ƙasar Ghana, Accra, Ivory Coast, ko Gold Coast kai a da. A Ghana tun daga 1992 ƙasar ta gudanar da zaɓukan jam'iyyu daban-daban, kuma an samu sauye-sauyen mulki cikin lumana ba tare da adawa ba, ba tare da hatsaniya da ƙona dukiyar ƙasa da kashe-kashe ba, tsakanin jam'iyyu guda biyu, NDC da NPP. A shekarar 2026 kuma aka sami yabo ga shugaban majalisar Ghana, irin yadda yake jagorantar majalisar, yana tare da 'yan adawa, bai tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Kuma duk aikin ya taso jawo su yake yi a aiki tare. Menene a gabansu? Ghana ta ci gaba. Ba aljihuna ya ci gaba ba, a'a, ƙasa Ta ci gaba, al'umma su samu walwala, su samu jin daɗi. Yan uwana masu girma, a wannan darasi ne da za mu koya cewa adawa ba lallai ta zama da ƙiyayya ba. Ba za a ce ba su yi adawa ba, sun yi adawa, amma ba ta zama ƙiyayya ba, ba ta zama ba. Ƙasa ta biyu, Senegal. Senegal ma ta kasance cikin ƙasashen Afirka da suka samu sauye-sauyen shugabanci cikin lumana tun daga kan Abdou Diop, cikin lumana har kawo yanzu, har kawo yanzu. A zaɓen da suka yi 2024, ɗan takara Basiru Diomaye Faye shi ya yi nasara, wanda gwamnati ta ɗaura shugaban ƙasa mai ci ya tsaya a matsayin ɗan takara, faɗuwa ya yi, amma ana cewa ya faɗi, rungumar ƙaddara yi. Ba mu ji an yi hayaniya ba, ba mu ji an yi kashe-kashe ba, cewa ba mu yadda ba sam. Wannan yana nuna cewa ɗan siyasa zai iya yin fafutukar neman mulki da duk abin da Allah ya hore masa, amma ya fifita zaman lafiyar ƙasarsa da mutanensa ya fi biyan buƙatarsa shi shi kaɗai. Abin da muka rasa kenan. Ban samu ba, to sai dai a mutu kawai, ko a mutu ko a yi rai, sai mun yi. Wannan shine matsala. Don me isa ba mu ci ba? Sai mun ci, mu kwaci akwatu, mu je mu hargitsa zaɓe. Wani ɗan jagaliya yake gaya mu, ya ce an tura su wani gari, ana so a murɗe a hargitsa zaɓen. Limamin garin ya to tsoho da ɗan kwagirinsa ya zo, shi ma zai zaɓe. Aka tashi wani aka bashi ya sha, ya sha, ai aka busa masa hayaƙi ya bugu. Aka ce, "Ka ga mai rawanin can, mai ɗan kwagirin nan, sai ɗan lallaɓa ka wanka mamari." Kuma ya yi, aka hargitse, ba za mu yadda ba. Su kuma masu ɗauka akwatin suna gefe, ana hargitsewa suka zara akwatunan. Kuna nan kuna fada an daki liman, su kuma sun kwashe zaɓen. Maganan malamai, Imam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa muhimmancin adalci, ya jaddada muhimmancin adalci, kuma ya bayyana cewa adalci wajibi ne ga kowa ba tare da la'akari da mutumin da ake hulɗa da shi ba. Ba wai sai musulmi tsantsa ba, a'a, ko da kafirai ne. Najeriya ai haɗa muke ko da kafirai da musulmai. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, kai masa adalci, kowaye. Yayan uwana masu girma, ko da abokin adawarka ne, kai masa adalci. Idan yi abu mai kyau, ka faɗa, ka ce sun yi abu kaza, wannan ya kamata a yaba musu, wannan daidai ne abin da suka yi. Idan suka yi kuskure, sai a nuna musu yadda za su gyara kuskurensu. Kuma za a je a gaya musu, faƙula lahu ƙaulan layyinan layyinan. Abin da ya kamata ɗan siyasa ya guje wa su ne zagi na ɗaya, zagi da cin mutunci. Na biyu, ƙarya da ƙirƙirar ƙarya. Na uku, yaɗa jita-jita ba tare da bincike ba. Bai yi bincike ba, kawai ya saki information. Cin mutuncin iyalan abokin hamayya. Shi kuke hamayya, iyalansa me suka yi maka kuma? Ai wala taziru waziratun wizra ukra. Kai hari kan asalinsa, kamar yadda muke yanzu, a tura wasu je su kakkashe iyalai, kabilarsa ko yanayinsa. Ta da ƙiyayya tsakanin mutane. Amfani da addini wajen rufe kuskure ko zagin abokan hamayya. Wura wutar tashin hankali saboda neman mulki. Ina za ka? Ina za ka je? Yayan uwana masu girma, saƙo ga masu mulki, ya ku masu mulki, ku saurari 'yan adawa. In sun zo da adawa mai manufa, ku tsaya ku saurare su. Kada ka ɗauki duk mai suka a matsayin maƙiyi, kar ka ɗauke shi a haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addini an-nasiha, addini nasiha ne. Da haka in za a yi nasiha kuma, to a yi ta cikin hikima da gaskiya. A yi masa, a je a same shi. Allah cikin ƙudurarsa ya ƙaddara Fir'auna ba zai musulunta ba, amma da ya tashi tura sa Annabi Musa da Annabi Harun, cewa ya da su in sun je, faqula lahu qawlan layyinan. Ya je kuma ya gaya masa duka, har ya sike Annabi Musa ya kai shi can ƙarshe.
Ku yi adawa da manufofi, ba da mutanen kansu ba. Ku ce wannan tsarin bai dace ba, Your Excellency, wannan shirin yana buƙata a gyara. Your Excellency, wannan abin ya kamata ka duba. Ka kawo masa hujjoji. In ka kawo hujjoji kuma ka ce ga mafita. Eh, ka kawo masa mafita. Amma ba daga zo ka ce ai duk mutanen gwamnati mugaye ne ko duk ba su da kirki. Ta ya za a yi su gyara kuskuren da suke yi? Ta ya za a yi su saurare ka? Ko mutum ne akan addini yake yin abu kuskure, ka biyo masa ta wannan sigar, har abada ba zai fahimce ka ba, kuma har abada akan kuskuren zai tafi, domin baka biyo hanya ba. Yayan uwana masu girma, mu jama'a kada mu zama makafi saboda jam'iyya. Wallahi kar ka zama makaho akan jam'iyya. Idan wanda muke goyon baya yayi gaskiya, mu goya masa baya. Idan abokin adawa yayi abin kirki, mu ce yayi abin kirki. Kar mu zama kurame ko makafi. Yan uwana masu girma, ku sani cewa kujera ta siyasa ba fa dawwama take ba. Ba kujera aski ce, kana gama za a ɗan juya wani kuma ya hau. Zan iya tuna lokacin da Allah ya masa rahama Muhammad Buhari, da ya gama komai aka yi handing over komai, da aka rako shi ya zo zai fito daga Aso Villa, da ya zo daidai kujerar da suke zama a council, sai da ya ɗan yi mata haka, ma'ana mun yi bankwana. Dole ya tafi, lokacin sa yayi, dole ya tafi, dole ne sai ya tafi. Yayan uwana masu girma, akan samu kuma canjin mulki daga wannan jam'iyya, wannan ta karɓa, wannan shugaba, wannan shugaba. Ba wanda yake dawwamamme, amma mu sani mu a matsayin mu musulmi, Allah shi kaɗai ne dawwamamme, shi kaɗai ne dawwamamme. Sai kuma ayyukan mutum da mutum ya je yayi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Dukkan wanda suke kanta za su ƙare, sai wa ya rage? Sai Ubangijinka mai girma da karamci, shi kaɗai zai dawwama. Duk in mun gama dai tafiya za mu. Ta marigayi Abubakar yake cewa duk a gama, duk abin da za a gama, duk dai mutuwa za mu. Shi ne ƙarshe dai ko? Saboda haka kada mu siyar da mutunci saboda siyasa, kada mu sayar da zumunci saboda siyasa, kada mu yi ƙarya saboda ɗan takara, kada mu zagi musulmi saboda bambancin ra'ayi, kada mu riƙe, kada mu raba kan al'umma don kawai muna neman mulki. Adawa da musulunci ya yarda da ita ce adawa da gaskiya, adawa da hujja, adawa da adalci, adawa da ladabi, adawa wadda take kawo mafita. Shine abin da musulunci ya yarda da shi. Yayan uwana masu girma, Allah Ubangiji ka shirya mana shugabanninmu. Ya Allah, ka ba su ikon yin adalci. Ya Allah, ka gyara musu mulki da su da masu adawar da su. Ya Allah, ka kare al'umma daga fitina da ƙiyayya. Ya Allah, ka sa siyasarmu ta zama hanyar hidima ga al'umma, ba tara abin duniya ba. Ya Allah, ka kare mu daga cin mutunci da zalunci. Ya Allah, ka haɗa zukatan musulmai akan gaskiya. Ya Allah, ka ba shugabanninmu tausayi, adalci, gaskiya da riƙon amana. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.